Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu na yau. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha tamu ta kasance tana kawo muku bidiyoyi akan kari waɗanda suka shafi ɓangaren tech da ɓangaren asira. So a yau wani bidiyo ne wanda muka kawo muku ɓangaren tech, wanda yake bidiyo ne wanda zaka kira mutum, kuma bayan ka kira mutum, kiran da ka yi masa katinsa za a ci ba naka ba. So kamar yadda kuke gani, za ku ga cewar wasu sun san wannan hanyar, wasu kuma ba su san ta ba. So wannan dama ce wacce take a zan nuna maka yadda idan ka kira mutum za a ci katinsa ba nakan za a ci ba, kuma zan nuna maka yadda za ka kare kanka ko da a ce irin wannan mutumin ya kira ka ba tare da kai kuma ka ɗaga an ci naka katin ba. So kafin sannan, da Allah idan wannan shine zuwan muku na farko cikin wannan channel namu mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin shine zai ba ku damar samun wasu sababbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. So a yanzu bari mu shiga cikin shirin kai tsaye domin nuna muku wannan a sabon tsari na Airtel. So amma kuma kar ku manta, kafin mu shiga cikin wannan shirin gadan-gadan, wannan tsari yana amfani ne Airtel to Airtel, baya yi MTN to MTN ko Glo to Glo ko kuma Airtel to MTN, Airtel to Glo, duk baya yi. Yana aiki ne dangane da ɓangaren Airtel to Airtel. So mu shiga cikin shirin namu kai tsaye. Yanzu. So da farko dai shi wannan, kamar yadda na ce zan nuna muku, ba application ne wanda zaka ɗauko ba. Da farko zaka shiga cikin wayarka ne kamar haka, kamar yadda kake gani. So kana gama shiga cikin wayarka kamar haka, to a nan gurin abin da ake so, kaga ka zo gurin da zaka sanya number da kake da buƙata ka kira yanzu kai tsaye ku yi magana da mutum. So ko da a ce kana da kati ko baka da kati, idan ka kira mutum, ka bi wannan damar da zan nuna muku, idan ka kira mutum, so fa katin wancan za a ci. Da farko dai kafin kai pressing ɗin number mutum kai tsaye, ana so ka fara danna alamar hash. Idan ka danna alamar hash, sannan sai ka sanya number sa kamar haka. Yanzu mu bari mu sa number da muke so za mu kira. Idan kuma mun kira, a ci katin wannan mutumin wanda muka kira kai tsaye ba tare da an taɓa mana ko biyar daga ciki ba. So misali ma dai tukuna, abu na farko da zan fara nuna muku, za mu fara nuna muku cikin account ɗin mu gani domin tabbatar da abin. Idan muka shiga ciki, za ku ga cewar babu komai a cikin account ɗin namu ne. Da farko bari mu yi checking balance a cikin Airtel ɗin namu kamar yadda kuke gani. So bari ya buɗe mana kai tsaye. A to idan kuka tsaya kuka duba, gashi nan ga main balance ɗinmu nan, za ku ga cewar 0.0, gashi nan dai babu kati a ciki. Gashi nan za ku ga nan gaba loan ne ma, gashi nan mun ci rancen naira 57 ne a ciki. So kun gani, kun ga alamun cewar babu kati kwata-kwata a ciki. To kai tsaye bari mu je mu nuna muku yanzu kamar yadda na gaya muku. Yanzu sai ka zo ka fara danna hash tukuna. Idan ka fara danna hash, sai ka jero nambobin kamar haka. Bari mu sanya number da muke da buƙata yanzu kai tsaye. So kamar yadda kuke gani, ga lambar nan mun riga mun sa. So kamar yadda kuke gani nan, idan ka jera number ka kamar haka, kun ga daga farko ka sanya wannan alamar hash. To kai tsaye abin da ake so da buƙata a nan gurin, kawai sai ka tura kira kai tsaye.
Nine.
So gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan ya tafi. So yanzu kai tsaye za ku ji gashi nan wayan da muke kira, gashi nan tana ringing, gashi nan. So yanzu misali idan muna so mu ɗaga kira a cikin wannan layi, kun ga dai muka kira ba mu da ko biyar. Yanzu misali bari mu ɗaga. So gashi nan kamar yadda kuke gani mun ɗaga. So gashi nan wannan abin da suke gaya mana, suna gaya mana cewar mu danna number ɗaya domin karɓar wannan number. Za ka ɗaga kiran ne, misali bari mu ɗaga ku ji. Hello?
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 To shikenan.
To shikenan, gashi nan kun ga mun ɗaga wayan a ciki. So sai kuma yanzu abin da za mu nuna muku a nan gaba, yadda za ka yi ka kare kanka daga irin waɗannan mutane. So yanzu bari mu yanke.
So wannan ko da a ce ka zo ka sake yin checking balance, za ka ga cewar ba katin ka aka taɓa ba, katin shi wancan aka taɓa. So hanya mai sauƙi da za ka kare kanka daga cikin irin wannan kuma shine, a duk lokacin da wani ya kira ka, ka ji layinka bayan ka ɗaga a kamfanin layinka suna gaya maka cewar ka danna number ɗaya domin a karɓar shi wannan kiran. So idan har kana so a ci katin ka, sai ka danna. Idan kuma baka so a ci katin ka, sai ka yanke kiran gaba ɗaya. So mun gode sosai, amma da Allah kar ku manta, idan wannan shine zuwan ku na farko cikin wannan channel namu mai albarka, da Allah muna da buƙatar ku danna mana.
Subscribe, domin shine zai baku damar samun wasu sababbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai.